Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dalilin Kishiya, kashi na 16 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Har sun fara tafiya ta jiyo ta buɗe bayan mota ta jefa jakarta tana cewa Jamila mai taya ta aiki. Na san ba za mu buƙaci wani abu tunda yanzu za a tsira musu mu fito. Ta rufe ƙofar mota suka wuce cikin asibitin. Suna matsawa ya sake karanta saƙon Momi, sai ya kira ta, tana daga ya ce, "Momi, fushi kika yi ko?" Ta ce, "A'a, ka ganni ma har na zo. In an jima za mu wuce gida da Anti Salma. Ba ma sai ka zo ɗauka ta ba, na faɗa wa Abba in ka dawo da su kawai ka koma kasuwar." Ya ce, "To Momi, a da lafiya." Yana ajiyewa ya kashe wayar tasa a gabaki ɗaya ya fito. Ya baya da motar ya juya ya fice daga asibitin, bai zame ko ina ba sai ɗakin abokin shi Adil, wanda suke biyu ke tare da yake shi ba ɗan Kano ba ne, shi yasa ya kama ɗaki a unguwar. Yana isa ya fito ya rufe motar har zai wuce ya hango jakarta a bayan motar wadda ya riga ma ya manta da ita. Ya galgale da dariya har sai da ya sunkuya ya dago ya ƙara kallon jakar, ya yi fito ya ce, "Bonus." Yana shiga ɗakin Adil yana tsaye yana shirin fita ya ce, "Mutumi na, ya za a yi ne? Kana nan na je na dawo ko za ka bani lift cikin gari?" Ya ce, "No, yau ina nan har ƙarfe 200 dare mutumi na. Wata wuta na kunno sai ta kusa cinyewa, sai ta kusa cinye garin sannan za a gani. Je ka dawo za ka sha labari." Suka tafi. Adil ya kyalkyale dariya ce, "Shege mutumi na, kana wuta ina sa maka fetur." Madi ya kai mishi duka ya goce ya fice daga ɗakin. Basu fi minti 40 ba suka fito bayan an yi wa Babba da nan allura, suna ta tsanyar ihu. Saura tana riƙe da Babba, Jamila kuma tana riƙe da nan. Tun daga nesa ta hango wajen babu motar da aka kawo su, ta dubi Jamila ta ce, "Kin ga ɗan rainin hankalin nan ko? Ina ya tafi ne? Yanzu haka ya canja gurin fakin yana kallon mu ɗan rainin wayo." Suka sami inuwa suka tsaya minti kaɗan babu alamar Madu. Don haka ta ce da Jamila ta zagaya ko za ta gan shi. Ta ɗauki lokaci tana zagaya, hannun da ta goya har ta daina kuka ta yi bacci. Bata gan shi ba, don haka ta dawo inda ta bar su Sauda. Mamaki ne ya lulluɓe ta tunda ba yau ya saba kai ta unguwa ba, kuma in baban shi ya ce ya jira ta, jiran nata yake. A fili ta ce, "To ina ya tafi? Ba ni jakata in mushi waya." Kafin Jamilan ta ce wani abu ta bawa kanta amsa, "Subhanallah, ai jakar tana cikin mota. Kai amma kuwa idan wani wajen ya tafi sai na faɗa wa ubansa, wallahi sai ran shi ya ɓaci." Suka koma rumfar da marasa lafiya ke zama suka zauna. Sai faman tsaki kawai take yi ta runguma nan, gashi ɗaya zanin goyon nasu yana cikin jakarta balle ta goya ta. Sun kai wajen minti 30 suna zaune babu alamar shi. Ta matsa ta tambayi wadda take kusa da su, "Baiwa Allah, ƙarfe nawa ne dan Allah?" Ta ce, 11 saura minti 2. Ta juya ta sake yin tsaki, wani malolo ne tokare mata makogaro da ta tuna hatta ruwan sa nan yana cikin jakar da ta bari a motar. Dan ma dai sun sha nono. Gabaki ɗaya ranta ya gama ɓaci, bata taba sanin Madin zai iya karya dokar ubansa ba sai yau. Sai da ta tambayi mutum biyu a na ukun sannan ta samu aron waya da yake ta haddace lamba abban. Nan da nan ta kirawo shi, yana ɗauka bayan ya gane muryar ta ya ce, "Wayar wa kika kira ni da ita? Ina taki wayar?" Ta ce, "Tana mota, mun shiga yi yara allura muka fito ba mu ga Madin ba. Mun fi awa ɗaya nan babu shi, babu alamar shi." To ai yanzu haka waje ya canja kuwa. Dan kuwa baya nan, Momi ma ta yi fitar ta. Kin ga kuwa yana nan inda kuke. Zuciyarta ta fasa take, ta daure ta haɗiye malolin da ya tokare mata makogaro. Ta ce, "Ban haddace lambarsa ba ai." Ya ce, "O ashe fa ba kya tare da wayarki, bari in kira shi. Ki tsaya a inda ya ajiye ki, zan ce masa ya koma ya same ki a can." Suka ajiye waya, mai waya ta karɓo wayarta ta wuce tana gyara zaman ta, nan ta tashi da kukanta ta sa mata nono. Sai waige waige take ta ga ta inda zai bullo amma shiru. Minti 15 suka ƙara wucewa shiru, ta fara gajiya. Na haka ta sake roƙar wata mata ta bata aron waya ta sake kiran abban. Yana amsa ya ce, "Ba ku gan shi ba?" Ta ce, "Imana." Ya ce, "To ina ya tafi? Ina ta kiran wayarsa layukan duk a kashe." Ta ce, "To yanzu ya zami idan muni ba da ko sisi balle mu hau tasi. Gashi daidai da ruwan shan sa nan ma yana cikin jakartawa." Ya tsaki, "Yanzu sai ku taso. Yanzu sai kun taso ni kenan, kuma gashi ina da baki a nan, kuma Lalo baya nan. Bari in zo insha Allah nan da minti 30 zan zo ko Madin zan ci gaba da gwada nan bashi shi ma." Suna nan zaune ta gaji, gashi Babba yayi gashi a famfas ɗinsa yana ta rigima saboda shi da zarar famfas ɗin shi ta jike ba zama sai an cire mishi.
Suka ta karfa karɓa ita da Jamila suna jijjige jijjige. Ta san ma ta riga ta yi missing ɗin test ɗinta, sai dai kawai ta fara tunanin yadda za ta yi ta je ta tsara malamin ya yi mata make up. Ba ta da ma tabbas ɗin zai saurare ta don baya raga wa ɗalibai ko ɗaya. Ta tsayar da wata ta sake a rawar tana duba ta ƙarfe 1 ran ta ya ƙara ɓaci. Wato abban ma shirga su yayi. Ta sake kiran shi da wayar matar, yana jin muryar ta ya ce subhanallah, ai na manta da kuma. Na faɗa miki aiki yayi mini yawa, yanzu zan taho ku jira ni. Ba za ta iya cewa komai ba, don haka ta katse wayar ta miƙa wa mai wayar suka sake zama. Sai da abban ya kwashi wajen minti 20 sannan ya iso. Tunda suka shiga motar ba ta ce mashi komai ba, shi ma kuma da ya ga tana cika tana batsewa ya kau da kansa, tuƙi kawai yake yi. Kafin su isa gida ya kira Salim yana tambayar Samad, ya ce shi ma tun safe ba su sake haɗuwa ba. Ya kira Momi, ita ma ta ce bata san inda yake ba. Duk da ta kira lambar shi ya kashe, amma tana ji a jikinta lafiya kalau yake duk inda ya shiga. Ta san dai tsiyar Madu da taurin kansa, in yana fitinar shi baya shakka kowa. Yana soke su ya juya tafi kasuwa suka shiga gidan. Haka ta ce wa Jamila ta dafa musu indomi sannan ta je gidansu. Ta je gidansu ta ɗauko mata Nawwara da Ummi. Ita kuma ta shiga ɗaki domin ta shirya yaran. Har dare ba a samu layin Madu ba. Don haka da magarba abban ya da gida wajen Sauda ya fara shiga tunda ita ce da girki. Tunda ya shiga kuwa take masifa an yi mata wulakanci, gashi ya sa ta yi missing ɗin test ɗinta har da kukanta. Na ce ki bari ya damu ji yaron da ba a san ma lafiya yake ba ko ba lafiya ba, tunda bai saba kashe waya ba ko cikin dare. Wallahi babu abin da ya same shi, ya dai yanda uwar shi ta sa shi. Ya yarda na asibiti ni da yara na, ya da ya kai ta unguwa kuma ya kashe waya. Motar nan ba tafi ƙarfin ka ba, kuma tintin nake faɗa maka ka siya mun ko dan na hutawa motar haya da yara, amma kaki ka gwammace kullum ka dinga tura ni inda za a yi mini wulakanci. Tsaki ya ja ce ke wa ya faɗa miki haka aka yi? In dai mota ce kuma na faɗa miki ba zan baki mota ba. Ba na ra'ayin ba mace mota, amma duk inda zaki je zan sa a kai ki. To in ba haka ba ne yaya ne? Kawai sun raina ni ne shi da yan uwan shi, kuma ai dama suka samu, shi yasa duk abin da kace su yi mun ma ai sai uwarsu ta ga dama. Haka ta sa shi a gaba tana ta mita har sai da ya gaji ya fice ya bar mata a wajen. Yana fitowa tsaya a bakin gida tambayi Malam Bala ya ce yau ko Madi ya dawo gidan nan? Bala ya ce uban daki na bai dawo ba ranka ya daɗe. Ai tun da ya fita da uwa biyu har yanzu bai dawo ba. Lafiya dai ko? Ya ce a babu komai. A banan momi ya zauna ya kira wasu Salim, ita ma momi ta zauna ana tunanin ta inda za a fara neman shi. Kawai suka ji Bala mai gadi ya buɗe masa gate yana faɗin sanda zuwa uban ɗaki na. Su Salim ne suka fito kafin ya gama fakin suka taro shi. Yanda suke tafiya a sanye suna kallon shi yasa ya ce me haka ne kuke kallo na kamar wani bakon barawo? Salim ne ya ce ka san ko tun yaushe Abba yake neman ka? Kai ko dan Allah ina ka shiga? Ya ce to ba gani ba. Auta ya ce tab, amma yau za ka sha faɗa. Talle mishi ƙiya ya ce da kai za mu raba faɗan ai. Da sallama suka shigo falon gabaki ɗayansu kafin su ce komai momi ta ce kai kuwa Madu ina ka shiga ake ta neman ka, wayarka kuma a kashe tun safe. Ya ce hmm. Kafin ya karasa abban ne daka masa tsawa ce ina ka shiga tun safe ka bar mutane a asibiti? Ya ce abba gidan abokina na shiga nan Nasara GRA, na ba shi hand out ɗin shi ko minti 15 ban yi ba na dawo ba sa nan. Sai na zata sun tafi, don haka na wuce wajen Adil muka yi karatun test. Daga abban har momi babu wanda ya kama zancen na haka abban ya ce wayarka kuma me ya kashe maka ita? Ya ce dan ma abba kwana biyu haka take na ajiye ta sai ta kashe kanta. Sai dai na sake kunnawa, ina gashi yasa aka rasa ni. Kuma yanzu daga ina kake? Daga wajen Adil nake. Takaici ne ya kama abban, ya ma rasa me zai ce wa Madin da yake tsuguni a gaban su yana ta wasu mazure kamar shi aka yi wa laifi. Ya nuna shi da yatsa ya ce kada ka sake min irin wannan, kaji na faɗa maka. Ya sunkuyar da kai ya ce to abba insha Allah ba za a sake ba. Ko kallon shi bai sake yi ba ya tashi ya shige ɗakin shi, ita ma momi ta tayi za ta shige ɗaki. Ya ce momi, ta juyo a fusace ta ce me zaka ce min? Tun safe ana ta neman ka don rashin mutunci ka ajiye matar ubanka a asibiti. Ka yi tafiyar ka ka kashe waya ba tare da wani bayani ba. Baka kyauta ba wallahi. Ya ce na Allah momi ki haƙuri ba zan sake ba wallahi. Ta dube shi ya kalar tausayi. Takaici ne ya kama ta, ya iya yin laifi da gangan. Kuma akwai saurin ba da haƙuri, na haka shi baya ma bari a yi fushi da shi. Ta nuna shi da yara ta ce kama sake dan ubanka, kaga yanda zai yi da kai a gidan. Ya ƙara sunkuyar da kai har ta juya za ta wuce. Ta tsaya ta ce kuma da safe.
Kuma da safe ka same ta ka bata haƙuri, ka yi mata bayanin abin da ya faru. Ya ce to momi, kin haƙura? Hararar shi kawai ta wuce ɗakin ta. Tunda Abba ya shiga ɗaki yake jiran ta ta biyo shi ta bashi haƙuri, amma ya ji shiru. Ita ko da ta shiga nata ɗakin sai ta hau shirin bacci tunda ba ita ce da girki ba. Da ya gaji da jiran ta ba ta biyo shi ba, gashi yana so ya wuce inda zai kwana, sai ya biyo ta. Akan dadduma ya same ta ta idar da shafa'i da wuturi, ya tsaye tsaya kanta ya fara faɗa. Bana son irin wannan. Na ki yaro kin sa ya baro su dan ya zo ya kai ki unguwa ko? Da mamaki ta dube shi, tana nan daga zaunan da tarbiya hannunta. Ta ce ni kuma saboda me zan yi haka? Mun riga mun gama magana da kai, na faɗa maka da Salma muka tafi muka dawo. To in ba ke dawo ya kai ba, ina ya tafi? Allura da ta ce ba su yi minti 30 ba aka gama. Ta bai baki ta ce ai da yake mai gaskiya ta yi magana, zancenta ne abin yarda ba na ba. Ita ka yarda da ita. Kafin minti 30 sun fito, amma ni da ban fita ba sai da na nemi izinin ka na faɗa maka da wanda za mu tafi. Baka yarda ba, ka zo kana tuhuma ta. To me zan ce? Ai duk yanda ta faɗa maka shine gaskiya. Ni ko na buɗe baki ma ƙarya zan yi maka. Takaici ne yasa ya kasa magana, yanda ita kuma ta kawar da kanta gefe bata ko kallon shi ba. Ya buɗe baki, muryarsa da alamun ya sako daga fushin, ya ce kada ki fassara min magana ta ba daidai ba Rabi, kin san ba haka ba ne, amma dole na binciki dalilin da yasa yaron nan ya haka. Inda ta kawar da kanta ko sake kallon inda yake bata yi ba, har ya gaji da tsayuwa ya wuce ya tafiyarsa. Ko da ya koma wajen Soda ma haka ta kwana mita, duk da ya faɗa mata ya ɗau mataki, ita mataki ɗaya take son ya ɗauka, ya siya mata mota kuma ta riƙa kai kanta makaranta. Ta yarda za ta auri Baba Ƙarami domin shi ɗin ma ba shi da makusa, amma har yanzu zuciyarta na son Ahmad. Ko bai kula ta ba, in dai ta gan shi to ranar da walwala za ta yi ne. Tana sa ran in dai baba ya fara nuna mata soyayya za ta iya hakura da Ahmad ɗin, tunda daman babu wanda ya san tana yi. Tana kwance a ɗaki tana karatu ta jiyo muryar shi a falo. Tun jiya ya zo kiyan daga Kaduna, sun haɗu har ma ta yi mishi sanda zuwa. Yanda ya saba haka ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba. Yanzu da take jiyo muryar shi, gabaki ɗaya hankalinta yana wajen shi. Tana sha'awar a ce yanda yake hirar dariya da auta, ita ma ya dinga yi mata haka, amma ya ƙi. Ji take kamar ta sa shi, kamar ta tashi ta fito ta taya shi hira, amma ta san da ta sa baki a zancen shi zai gwale ta ko ma ya bar mata wajen. A hankali ta tayi ta leƙa ta hudar mukulli ta hango shi yana ta murmushi, dan har gani ta yi kamar sai da ya kalle ta yi murmushin. Ta juya a ƙofar baya ta tsaya jikinta tana murmushi kamar wadda take a gaban shi. Kafin ta yi wani tunani ta wuce ta buɗe wardrobe ta ɗauko ledar da ta ajiye kwallinta da turare, ta saka kwallin a idanta ta murza sosai dan ta tabbatar ya shiga sosai. Ta buɗe kwalbar ta kalato ɗigo ɗaya da ƙyar ta shafa a cikin hijabinta da niyyar in ta zo kusa da shi sai ta hura masa iskar hijabin. Ta buɗe ƙofar da ɗan ƙarfi don ta janyo hankalin shi, ta fito tana satar kallon shi. Ta wuce su ta shiga kicin, ta tsaya a tsakiyar kicin ɗin ba tare da ta san me za ta yi ba. Hankali dabara ta faɗo mata, ta samu kofi ta haɗa shayi ta fito tana yauki. Sai da ta zo dab da su sai ta kamar ta gurɗe kofin ya ɗan yi tangar-tangar, shayin ya ɗan zuba a kafarta, ta yi ƙara tana faɗin wayyo. Da suka bar abin da suke suka kalle ta. Ahmad ɗin shi kaɗai ne ya yi jinkirin kallon ta, yana ƙoƙarin jona wayar shi a kwamfuta ɗin da ke gaban su. Me ya faru? Khalifa ya tambaya. Tana ɗago ido za ta bashi amsa, Salim ya tuntsire da dariya, ya tari numfashinsa ya ce me haka kamar an yi barin kwalliya idanki? Ta sunkuyar da idanta tana kallon ƙasa, yayin da daidai lokacin Ahmad ya ɗauko ya dube ta dan ya ga ƙwallon, amma ta riga ta sunkuyar da kan. Auta ne ya kasa da murya yana makale dariya ce Zulai sunan wata kenan. Hararar shi Ahmad yayi yayin da ita kuma Zulai ta sauri ta shige ɗaki ta bar musu wajen. Tana shiga ta wuce kan madubi ta ajiye shayin nata wanda dama babu siga a ciki. Ta juya ta fada kan gado, hijabin jikinta ya janyo kwalbar da kwalin duka suka faɗi gaban madubi. Kwalbar turaren tana dukan tayas ɗin ta fashe, tsayawa kawai ce tana kallon fasassun kwalaban suna sheki. Nan da nan hawayen takaici ya wanke mata fuska. Ta fada kan gadon ta fashe da kukan takaici. Yanzu me za ta ce wa Umma wanda ma ya kamata ta yi wa amfani da kayan bai zo ba, gashi har ta fasa turaren da dama ta san sai da ta da gaske ta samu na shafa idan ya zo. Yanzu ya za ta yi da ummanta? Ta riga ta yi mata alkawarin za ta yi yadda ta ce, amma gashi ta yi shirme. Sai da ta gama kukanta ta tashi ta wanko fuskarta.
Tana fitowa daga banɗakin ta kula da ɗan wani bakin gari kamar an barbaɗa shi a gaban madubin. Ko da ta tsaya ta duba, kwallinta ne ya barbaɗe a ƙasa lokacin da kwalbar turaren ta fashe. Ta ƙara ɗora hannu a ka tana jijjigawa. Tabbas za su yi rigima da Umma don ta jinjina kuɗin da ta kashe kafin a yi wannan aikin. Haka ta gama bakin cikinta ta zuba sarautar Allah ido. Addu'a kawai take yi, Allah ya sa kada, Allah sa kada ta yi bawan ba kanin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.